Wanda zai yi muna burga mu da matsalar ruwan sha. Shekara 8 gwamnatin baya ta yi, me ta yi akan matsalar ruwa? Ko hubbasa ba mu gani ba ta a yi wani abu, ko hubbasa ba mu gani ba. Amma a yanzu gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto tana hubbasa, ga kayan aiki na duk wanda ka son shi gani ya je gidan ruwa shiga nan mai idanu ne. Kayan aiki sabbi daga waje ba daga Sokoto ba. Sannan kayan aiki na ake sauwa daga Turai, oda ake yiwa, ba wai runce idanunka kawai za ka yi kaya, wasu kayan bisa kawo za a kawo su. So haka dole a jira a yi hankuri, saboda ɓannata an kai aka son a gyara. Kuma gwamnatin al'umma ce, kuma gwamnati ce mai sauraron jama'a kuma mai tausan su.
Wasu rahotanni na cewa a kwana-kwanan nan a shafukan sada zumunta wasu ma na taya ka murna kamar ka samu abin hawa. Menene gaskiyar wannan labari?
Alhamdulillah, gaskiya babu ko shakka mutane abin da suke jiran su gani ko su jiya shine ya samu, domin wannan kyautan mashin ɗin da na samu, alhamdulillahi, mutane kamar su ma aka ba shi ba ni ba. Sunana Ali Aqilu Altine kan wuri, wanda aka fi sani da Ana Kwamfilan a da. To wannan kalma Ana Kwamfilan ta samu asali a wasu shekaru 2 haka bayan kafuwar gwamnatin mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Bayan kafa gwamnati a lokacin sai ya zama hito da wani shiri da muke ce ana Kwamfilan, ma'ana a dai gyara, kuma abubuwa muna ganin ba su tafiya daidai. To sai mun kai da wannan shirin na Ana Kwamfilan, wato ana ƙorafi a gyara. A matsayinmu na 'yan jam'iyya muna son mu ga abubuwa suna tafiya wanda ya kamata.
A lokacin da aka kafa gwamnati, Ahmad Aliyu ya zama gwamnan jihar Sokoto. Menene da menene kuka ana yi wanda aka fara korafi akan abubuwan da ake kira complaint?
Eh to, a wannan lokacin abin da ka faruwa shine galibi 'yan siyasa cikin gari siyasa muke yi ta zamne dangalgal a gida, ba mu zuwa gidan kowa, ba mu biɗar kowa, ba mu biɗar sanin komi. So lokacin kaga tunda a haka muka siyasa, to dole kuma mu ga kamar ana yi ba da mu ba. Saɓanin daga baya da mun ka fahimci cewa ga yadda abubuwa suke tafiya, abubuwa hita aka yi a san su, a nemo su, su ma manyan ba zamne suke ba, hita suke yi ba a wannan jiha ba a wannan ƙasa da sauran wurare domin samu alheri ya zo ga mutane. So shi yasa muka gani a wannan lokacin abubuwa kamar suna tafiya ba daidai ba, saɓanin wanda yake fita wajen cikin gari shi ya san gwamnati tana ƙoƙari gwargwado yadda ya kamata.
Mafi yawanci waɗanda suka san ka sun san ka ne a shafin Facebook kana ƙorafe-ƙorafe da bayanai dangane da abubuwa daban-daban na gwamnati.
A tunaninmu ne muke ganin abubuwan kamar suna tafiya ba daidai ba. Saɓanin yanzu da muka hita waje, wajen cikin gari, ma'ana tsakiyar birnin Sokoto da wasu ɓangarori na ƙananan hukumomin Sokoto, muna ganin mu idanuwanmu gaskiyar zahiran abin da ke faruwa, cewa abin nan da muke magana a baya to ba gaskiya ba ne, mun fahimce shi ba daidai ba.
Menene kuka gani wanda kuke ganin yanzu ya kamar ba mai fahimta bambara kwai?
Yawa, kaga misali abu biyu zuwa uku. Abu na farko, rashin kusanci da bamu da shi ga shugabanni, wanda a halin yanzu da muka bar wannan shirin mun tabbatar da gwamnati abin da muke tunanin haka nan ɗin ba daidai ba ne, domin kusancin na al'umma gwargwado gwamnati tana bashe shi, ana ba da priority ƙwarai da gaske. Misalin da zan baka a nau ɓangaren, kusan matsaloli na rashe-rashe guda kusan huɗu sun faru gare mu a yankin mu. Misali ka ce kan wuri, Asarakawa, Ruguza, Esake, mun samu rashe-rashe kusan guda huɗu jere. Kowace mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wasu daga cikin waɗannan rashe-rashen tare da shi aka yanzu, kuma ba mutane ba ne sanannu waɗanda muka rashin, amma da shi ake zana'izar su, shi zauna sai an zo makabarta an dawo ya gaisuwa. Wasu kuma Bayan an yi shekara, akwai matar da ta rasu, ban mantawa, a Esake, bai santa ba, ba wani ɗan siyasa gidan nan, amma mai girma gwamna haka ya zo aka yi wannan lalurar tare da shi. Abu na biyu, akwai rasuwar da an kai, an hito da gawa bakin titi za a yi sallah, zai wucewa a ajin motoci ne bisa hanya, aka yi sallar jana'iza da shi, yawa mutane gaisuwa ya wuce. Waɗannan abubuwa su ne galibin talakawa ke buƙata a wurin shugabanni.
Kamar na fahimce ka, complaint da kake kenan an gyara ko kuma wato sako na kai ga mahukunta?
Eh, gaskiya alhamdulillah, babu shakka saƙon ya isa. Kuma dama kamar wadda ce, mu ne ba mu bi hanyar da ya kamata mu bi ta straight ba wadda za ta kai mu ga abin da muka so, har muka tunanin cewa gwamnati tana yi kamar ba da mu ba misali. Amma dai a hakikanin gaskiya abubuwan mu yanzu za mu iya bugun gaba da cewa gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto gwamnatin talakawa ce, kuma gwamnatin al'umma ce, kuma gwamnati ce mai sauraron jama'a kuma mai tausan su.
Wasu rahotanni na cewa a kwana-kwanan nan a shafukan sada zumunta wasu ma na taya ka murna kamar ka samu abin hawa. Menene gaskiyar wannan labari?
Alhamdulillah, gaskiya babu ko shakka mutane abin da suke jiran su gani ko su jiya shine ya samu, domin wannan kyautan mashin ɗin da na samu, alhamdulillahi, mutane kamar su ma aka ba shi ba ni ba. Ina tabbatar maka kusan yau kwana 4 ko 5 da samun wannan mashin da ne daga mai girma Honorable Bashar Abubakar Kashiya, Ministry for Local Government, ban yi ma mashin ɗin na hawa na awa 4 ba, mutane kawai kowa zuwa shi kai a bashi mukulli shi amsa shi ta wurin lalura ne, saboda murna da farin ciki da waɗanda na sani da waɗanda ba sani ba. Yana tabbatar ma kusan har wajen Najeriya, ba wai Sokoto ba, mutane suna kira na suna min murna, saboda suna jira su ga cewa ga wani muhimmin abu na samu a matsayin ina son su suna so na mutane. Gaskiya alhamdulillah, tabbas mashin ya shigo hannuna, ka gama ga mukulli ne nan ga hannuna. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ya kake ganin kamun ludayin gwamnatin jihar Sokoto a yanzu?
A gwamnatin jihar Sokoto, ai abin da ɗaya muka jira da yarda Allah kawai a rantsar da mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto Karo na biyu, saboda abin da ka hora, Malam Yasir, idan ka kula, ni a lokacin da ma ina ana complain ɗin nan, ina waɗannan surutan, an ba da dama a biya sabon albashi ga ma'aikata a Najeriya.
karo na biyu.
Mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto shine gwamna farko da ya fara biyan sabon albashi a jihar Sokoto. Abin da nake so in ja in yi magana akai a nan ne ga ba wani ɓangaren ma'aikata a Najeriya da yake shan wahala kamar ma'aikatan malaman makarantun ne, musamman na firamare. Mai girma gwamna ya tsaye ya ce a biya su. A da kai ka sani, duk wanda yake Sokoto da wajen Sokoto da Najeriya gaba ɗaya an san malamin makaranta, ko mata ya tafi da aure da an ce malamin makaranta na ba a ko ba shi aure. Amma a yanzu ya tashi da zama bawa ƙarƙashin gwamnatin mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, ya zama ɗa.
Amma wasu na ci gaba da ƙorafi duk da gyaran gari da gwamna Ahmad Aliyu ke yi na cewa har yanzu ruwan sha sun gagara. Me kake gani a wannan fanni?
To alhamdulillah, matsalar ruwan sha ba wanda zai yi mana burga mu da matsalar ruwan sha. Shekara 8 gwamnatin baya ta yi. Me ta yi akan matsalar ruwa? Ko hubbasa ba mu gani ba ta a yi wani abu. Ko hubbasa ba mu gani ba. Amma a yanzu gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto tana hubbasa, ga kayan aiki na duk wanda ka son shiga ya je gidan ruwa shiga nan mai idanu ne. Kayan aiki sabbi daga waje ba daga Sokoto ba. Sannan kayan aiki na ake sauwa daga Turai, oda ake yiwa, ba wai ruce idanunka kawai za ka yi kaya, wasu kayan bisa kawo za a kawo su. Sai haka dole a jira a yi hankuri, saboda ɓannata an kai aka son a gyara, ba yadda za a gyara ta yanzu rince da idanu. Kuma shekara 3, shekara 8 an kai, ko fiya wuta ba ka iya samuwa ta gidan ruwa, ballantana a ce. Amma yanzu mai girma gwamna an ba da dama, kuma da yarda Allah ba za a gama wannan tenure ba, first tenure ɗin ga, ba tare da al'ummar jihar Sokoto sun sha ruwan honho ba.